Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ni cikin shirin Matasa Ina Mafita, a yayin da muka gayyato muku Mustapha Badamasi Naburaska, ɗaya daga cikin wato 'yan siyasa wanda suka ɗan hargitsa hazo akan wani muhimmin al'amari na fitarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa kuma wato APC, wanda hakan ya fusata matasa na ɓangarorin guda biyu, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP. Mustapha Naburaska, ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ban fahimci tambayar taka ba, ya aka yi aka haihu a ragaya? Sai ka fito min da Hausa.
Ka fita daga jam'iyyar NNPP ka koma jam'iyyar APC. Bayan ka taɓa yin irin haka a baya, ya aka yi aka samu wannan maimaicin a daidai wannan gaba?
Eh, ba abin mamaki ba ne. Ai shi sunnar siyasa. Daga wannan jam'iyyar dan ka tsinci kanka anan ba kai laifi ba, haka sa daga wannan jam'iyyar in ka tsinci kanka anan ba kai laifi ba, duba da in ka kalli iyayen gidanmu duk kusan haka da su duk ya faru.
Iyayen gidanku kamar su waye kenan?
Yanzu kamar wa uba a guri na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai ya taɓa tsintar kansa a cikin wani yanayi lokacin da yake gwamna a jihar Kano a jam'iyyar PDP, inda ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. A jam'iyyar APC ma da ya ji matsi ya bar ya kafa RAPC. Daga RAPC da aka ji matsi kuma aka kafa sabuwar jam'iyya kuma yi nasara.
Idan na fahimce ka, kayi koyi da salon yadda ya canja sheka zuwa wata shekar kenan.
Na yi koyi da salonsa.
To amma akwai wani abu da wato ya faru, musamman kamar yadda kai kake a yanzu. Ka taɓa fita daga jam'iyyar APC ka dawo jam'iyyar NNPP a daidai gaɓar da gwamnatin NNPP ta kafa, a jam'iyyar NNPP ta kafa gwamnati a jihar Kano. A wannan lokacin ka je kana cewa kamar wato shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aikenka ya yi, ka je kai masa aiki a ƙarƙashin jam'iyyar APC, yanzu ka dawo za ka ci gaba da harkokinka. Ba ka tunanin mutane za su yi tunanin yanzu ka dawo ne don ka ƙarasa wancan aikin da ya sa ka wataƙila baka gama ba?
Kai yanzu kana da inda ya faɗi wannan maganar, misali ka yanko min ka bani shi in gani da hannuna ko da idona in gani? Baka da shi. Shi ita lamarin
Magana ce wanda kai ka faɗa a baya lokacin da ka dawo, a lokacin da kake yi wa al'ummar duniya bayanin cewa ga dalilinka na komawa jam'iyyarka ta NNPP.
Kana da shi yanzu zaka iya bani shi in gani a idona?
Abu ne wanda ya yi ta kara ɗaya.
Amma kana da shi? Baka da shi, baka da shi. Ita haka siyasa harkar ta gada. Mu 'yan kasuwa ne masu tallace-tallace. Kowa yana da haƙƙin idan ya zo ce zai siyi kayanmu mu siyar masa. Baka da hujja yau na kasa kayana a kasuwa baka siya ba, wani ya zo zai siya ka hana shi siye. Baka yi min adalci ba kuma baka yi kanka adalci ba.
Kai baka da aƙida kenan, kawai kasuwanci ka ɗauki siyasa?
Aƙida, masu aƙida sun tafi da aƙidarsu. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano da su Abubakar Rimi. Idan yanzu ka ce za ka bi aƙida, to buƙatar ka ba za ta biya ba, haka za ta mutanenka ba za ta biya ba.
To baka tunanin su mutanenka za su yi tunanin cewa wannan abin da kake din ba dan su kake ba, dan aljihunka kake?
Dan al'umma ake yi. Ai so kake yi samun ka samun al'umma ne, rashin ka rashin al'umma ne. Yau ko ba al'umma ne suke tare da ni ba, misali, ai ni magidanci ne. Ka sanya nake gudanar da harkokin yau da kullum. Ita ce mafi girman tashin hankali a gurin duk ɗan adam da yake rayuwa yau da kullum. Ai yau da kullum sai Allah. Idan yau ka ce za ka taimake ni, to zan taimake ka. Idan baka taimake ni ba, kana ji kana gani ba zan taimake ka ba. Harkar rayuwa ita ma yanzu wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake garawa yake tafiya. Ina so in baka misalai da dama, amma ɗan kaɗan daga ciki. Idan yanzu kana gwamna, ka tabbatar buƙatarka da ta al'ummarka ba za ta biya ba, jam'iyya ko tambarin ƙahon sheɗan ne a kanta, za ka iya lalubanta don ka tsinci kanka a ciki, mai bi buƙatar ka ta biya, ta mutanen ka ta biya. An yi haka a gurare da dama. Wani sanatan An zaɓe shi a jam'iyyarsa, amma ya batta ya koma wata. Wani ɗan majalisar an zaɓe shi a jam'iyyarsa, ya batta ya koma wata. Wani gwamnan an zaɓe shi a jam'iyyarsa, ya batta ya koma wuta. Mustapha Naburaska ya zaɓe shi?
Idan na fahimce ka, su mabiyanka ne suka buƙaci ka sauya sheka daga wannan jam'iyyar, musamman ta NNPP zuwa APC kenan.
Ko da mabiyana ba su buƙaci in canja sheƙa ba, suna iya zuwa min da buƙata. Idan na ce musu ba zan yi ba, me za su fara hasashe?
To ita wannan gwamnatin ko kuma jam'iyyar NNPP ta gagara biya maka buƙatunka ne da kai da mutanenka, shi yasa?
Ko a kusa ko alama, akwai majority mutanen da suke ganin kai a inda kake barazana ne kai. Idan kana nan wasu suna tunanin ba za su samu ba. Akwai wanda bai yadda ma Allah ne ke yin arziki ba. Wanda duk yake tunanin in kana guri shi bukatarsa ba za ta biya ba, to ka yi haƙuri ka matsa gefe ka gani bukatarsa ta biya ko za ta biya ko me yake tunani.
Sun maka hayaƙi fidda na kogo kenan.
Ko alama, ai in ka ji ana hayaƙi fidda na kogo ko an yi hayaniya ko caca baki ko rigima, babu kuɗi da aka yi da ni. Akwai girmamawa, zumunci, mutuntawa da kuma ƙaunar juna. Amma akwai yanayi na in ya zo maka ka yi haƙuri, duk inda ka tsinci kanka sai ka ɗaga hannu ka gode wa Allah.
A baya ka yi maganan cewa mutanenka ba a san yadda kake rayuwa ba, ba a san yadda kake a tafiyar da buƙatunsu ba. Hakan yana nuna cewa ko kuma yana alamta cewa a jam'iyyar NNPP da ka fita, ka fita ne saboda ka sama musu abin da za su dinga gudanar da rayuwarsu ko kuma ka biya musu buƙatunsu?
Eh, ko kuma ni buƙata ta ta fara biya ba. Ai duk harkar duniya buƙatar ka ita ce farko kafin ta al'umma. Idan har buƙatar ka bata biya ba, ai abokan arziki da ake tare da su, ai su mata su ba ta biya ba. Akwai wanda wala Allah ya dogara maybe kai ne kake yi masa daidai gwargwado idan harkar arziki ta taso. Idan da yana da wanda ya fi ka, ba zai zo gurinka ba. Akwai wanda idan ya zo da buƙata ta ₦10, ka ɗauki ₦5 ka bashi, ba zai taɓa tambayar ka ina ka samu ba. Amma kai ka san da yadda aka ka samu. Kai ka san da yadda aka ka samu.
Wasu 'yan jam'iyyar NNP APC din suna ganin cewa kamar ka dawo ne don wata biyan buƙatar kanka, kuma suna ganin cewa kamar bai kamata shi kansa mataimakin shugaban majalisar wato dattawa Barau Jibrin ya ma karɓe ka ko ya yadda da kai ba a wannan dawowar da kai. Me za ka ce akan irin waɗanda suke wannan tunani?
Tunaninsa a jiha ne. Mu kuma wannan abin da aka zo aka yi ba a jiha ba ne, ba kuma a jiha za a yi aikin ba, a ƙasa za a yi aikin. Don haka wanda duk yake da wannan tunanin yana tunanin kawai shi za a shigo jiha ne maybe ko a yi wani abu babu shi da ya kamata a ce an yi da shi. Dama ce wanda duk kaji ya yi mita ko ya yi ƙorafi bai same ta ba, da zai same ta da zai ja bakinsa igo.
Kamar misali, kamar ya kenan?
Haka yake, dama ce.
Wanda bai same ta ba.
Wanda duk bai same ta ba zai yi ƙorafi, wanda ya same ta zai ja bakinsa igom. Yau ko mita kaga mutum yana yi, ya ga wani abu ne da yake tunanin nasara ne, amma ga wani ba ga shi ba.
To amma Mustapha, akwai wani abu da yake faruwa musamman wanda ake ganin cewa kamar yanzu ka koma jam'iyyar APC. Ita kuma jam'iyyar APC tana da wani wanda ake gani shine uba ko kuma shine jagoran jam'iyya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A baya ka yi wasu fayafayen bidiyo da ka yi ta bayani akan faifayen bidiyon dala da sauransu, har ake gani cewa kamar ka taɓa natijar shi jagoran. Kuma yanzu gashi ka koma jam'iyyar APC. Da wani ido zaka kalli Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan kun haɗu?
Kafin ni wanda suka irin wannan ai sun yi dubu, yau su ne fulogansa suke tare da shi. Ita harkoki na yau da gobe ai baka ma san da wa za ka yi ba, sai gari ya waye kake sani. Abu nawa ka kwanta da su a ranka ka tashi ka yi, abu nawa ka kwanta da shi a ranka babu shi, amma ka tashi ka gan shi a tattare da kai.
Amma baka ji kunyar haɗa fuska da
Ko na musƙala zarratin, ko na musƙala zarratin. Dan me yasa? Kafin ni an yi wasu, bayana za a yi wasu.
Akwai misalai da mutane da yawa wanda ba su sauraro su sun sani. Za su kama suna da kansu su ce nawa ne suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaza, aka dawo aka gyara. Ai akwai adawar siyasa.
To amma kana tunanin Ganduje zai yarda da kai?
Adawa. A'a, to in Allah ya yarda da ni yanzu, Ganduje bai yarda da ni ba laifi ne? Ai idan Allah ya yarda da kai, ko da wani bai yarda da kai baka da damuwa. Kai dai ka tsarkake zuciyarka.
Wasu kuma za su kalli al'amarin ta hanyar kamar misali shi za ka yi amfani da wata dama ne da ake gani kamar akwai ɗan tsamin dangantaka tsakanin shi Barau I Jibrin da kuma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba ka ganin ya wani irin fashin baki za ka yi wa masu irin wannan tunani?
A'a, to kaga wannan yanzu na ji shi. Ni dai na san ba su da wata tsamin dangantaka tunda ana tare kuma suna mu'amalar su. Gaskiya babu wani tsamin dangantaka a tsakaninsu, komai yana tafiya daidai abin da na sani na zahiri, amma baɗinin kuma sai Allah.
Me za ka ce a kan matasan da suke jam'iyyar APC suke ganin cewa bai kamata ma a karɓe ka ba?
Tunaninsu ne zo a haka. Kai da kake jam'iyyar APC ka ce ba za a karɓi Naburaska ba. To ai in ba za a karɓe ni ba, misali kai kana ciki, wani saƙo ka iya isarwa? Ni wani saƙo zan iya isarwa? Saƙon da za ka yi daban, saƙon da zan iya yi daban, abin da za ka iya yi daban, abin da zan iya yi daban. Yanzu na gama gaya ma na ce wani tunaninsa shi jiha ce ko kuma abin da yake a inda yake, ko local government ɗinsa ko unguwarsa ko mazaɓarsa ko garinsa. Ni bi shi iya tsayinsa kenan.
Yaya kake ji a sanda wasu suke kiranka kaman karuwan ɗan siyasa?
Wannan ba na jin komai a raina, domin ai idan mutum zai kalli yadda aka taho, wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza. Ɗaurin aure na 'ya'yan 'yan siyasa idan ya tashi, za ka ga yadda ake tururuwar zuwa ɗan jam'iyyar APC, PDP, Labour, APGA, NNPP, ana haɗuwa, ana tafawa, ana wasa, ana dariya, ana zumunci, ana mutunta juna, ana girmama juna. Me yasa mu ne na ƙasa kullum za mu dinga kallon abu mu dage mu ce sai wannan, bayan su ga su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya?
Ka yi shawara da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kafin ka bar jam'iyyar NNPP?
Ba sai na yi shawara da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, a matsayinsa na uba a gare ni. Abin da zai fushe ni kunyar kaina da ta al'umma shi ya kamata in yi. Malam Usman Ma'azu, shi irin wannan lamari irin wannan da kake gani, lokacin da kake tare da mutum, ya kamata a ce al'ummar da suke cikin wannan tsarin duk wani abu idan ka yi na alkhairi a fito a yaba ma. Yaba kyauta aka ce tukuici, sallah ma ana yin ta dan lada. Idan na yi abin kirki ka fito ka yaba min, zan ji ƙwarin gwiwa. Gobe idan ina da niyyar yin ɗaya, 10 zan yi. Amma matuƙar zan yi abu ina tare da kai baka yaba min ba, baka gode ba, to zan ga kenan bani da amfani. Da ina da amfani ka yaba mini, zan ji daɗi in samu ƙwarin gwiwa a tattare da ni. Allah ya sani mun ba da gudunmawa daidai gwargwado a Kwankwasiya.
To amma wannan magana da kake yi kamar yana nuna cewa ba su taɓa yaba maka ba duk abubuwan da ka yi musu?
To ban taɓa gani a rubuce ko a jam'iyya ko a wani shugaba ya fito yi haka ba. Dan da a ce an gani, to da na tabbatar za a fito min da wannan abun kuma ni ma zan iya ganin sa. Ban taɓa gani ba gaskiya a ce wai na yi abun a yaba kuma har an yaba ɗin, a ban taɓa gani ba gaskiya. Dan inda na gani zan faɗa yanzu.
Ko a sirrance ba su taɓa zama da kai suka ce abin da suke kana gani sun gode ba?
Shi ne nake gaya ma yanzu, da na gani ɗin ai da zan faɗa. Shi yaba kyauta tukuici, sallah da muke yi dan lada muke yin ta. Idan Allah ya ma ya ce in ka gode min zan ƙara maka. Allah subhanahu wataala.
Naburaska, akwai buƙatar musamman idan dama ta ƙara samuwa, tunda ka ce ka tafi ne don biyan buƙatar ka, akwai buƙatar da kake tunani nan gaba za ta iya dawo da kai jam'iyyar NNPP?
Wato ai yanzu ina tunanin daga nan to sai mu alhamdulillah mu gode wa Allah. Amma dai abin da na sani shine babu wata fargabar shari'a da zan ƙara shiga yanzu insha Allah.
Me kake nufi?
Eh, nan gaba za ka fahimci abin da nake nufi, amma babu wata fargaba da za ta ƙara sa ni in ji a raina ban ji daɗi ba.
da za ta ƙara mai da kai jam'iyyar NNPP. Amma akwai wani abu da mabiya suke kallo a matsayin shine babban abin da ya kamata ka fi yabawa A lokacin da ka yi jam'iyyar APC kafin ma ka dawo jam'iyyar NNPP, musamman babu wata gwamnati da aka taɓa yi wacce ta ɗauki mukami mai girma, mukamin da ba a taɓa ba wani ba, aka baka na SA propaganda a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin idan ka tuna wannan abun, kana yaba wa shi Ganduje?
Ina yaba masa, ina yaba masa sosai, kuma shi ya sani, kuma wanda suka sani su ma sun sani. A wannan lokacin iya daidai gwargwado abin da zan yi na yaba masa, kuma daidai yadda zan kare kimarsa da mutuncinsa da martabarsa na yi ƙoƙari iya nawa yadda zan iya. Don haka wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, zan maimaita ma abin da na sani a yanzu, kowane ɓangare zan masa fatan alkhairi, amma babu wata fargabar shari'a da za ta ƙara sa in ta tunani.
Idan na fahimce ka, musamman akwai wata tambaya da na san masu kallon mu a daidai wannan gaba za su so su ji amsarta daga gare ka. A jagororin da ake da su, musamman tun da kai ɗan jihar Kano ne, a jagororin da ake da su mutum biyu waɗanda ake gani kamar suna da mabiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wane ne wanda ya fi ba wa rayuwarka gudunmawa a siyasance?
Wanda ya fi ba da rayuwa ta gudunmawa a siyasance shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kamar ya baka mukami fiye da shi wanda Ganduje ya taɓa baka kenan?
Ba mukami ake magana ba, ai gudunmawa a rayuwa kace. Ai gudunmawa a rayuwa daban, mukami daban. Shi mukami idan Allah ya kana da rabo zai baka, ai Allah ke bayarwa ta silar wani. An bani advisor. Shi wancan bawan Allah da ka ji na ce wanda ya ba rayuwar mu gudunmawa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai fim yana ɗaya daga cikin abin da ya taimake mu aka san mu. Lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, an taɓa zuwa masa da maganar ya dakatar da yin fim. Ai da ya dakatar da ba za a san Naburaska ba, amma bai dakatar ba, an san Naburaska. To kaga tunda har ka zo da maganar wanda ya fi bawa rayuwarka gudunmawa, to kaga dole in ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To amma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar yana daga cikin wanda ake gani ya janyo 'yan fim ya ba su mukamai, musamman a lokacin da ya shafe kusan shekaru 8 a gwamnan jihar Kano. Ya za ka kwatanta yadda mulkinsa yake da shi mulkin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Kowanne ya taka rawar gani a ɓangarensa, kuma kowanne ya ba da gudunmawa a ɓangarenmu. Ba wanda bai yi ƙoƙari daidai da yadda zai iya ba, kuma babu wanda al'umma ta ɓangarenmu ba su saka masa daidai da yadda zai iya ba.
Idan an ce yanzu tun da ka zama ɗan jam'iyyar APC ka zaɓi mutum ɗaya daga cikin wannan mutum biyu, wa kake tunani za ka zaɓa?
Tsakanin wadawa?
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai tun da ka ce na zama ɗan jam'iyyar APC kuma in zaɓi mutum ɗaya a cikin mutum biyu, to ai ba kai wa kalle ni kamun adalci ba. Ai a cikin mutum uku za ka ce mu. Mutum uku ya kamata ka ce mu.
Waye da waye da waye?
Tunda akwai injiniya mai girma Deputy Senate President Barau I Jibrin Maliya. Sannan ai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, ɗan jam'iyyar NNPP ne. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ɗan jam'iyyar APC.
A tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wa za ka zaɓa?
A'a, a wannan rintsin uku za ka samu in kana son ka yi min adalci.
A yanzu waɗannan
Amma in ka ce a yanzu, to ba zan ɗauki kowanne ba don ka samu abin adarwa, sai dai ka samu mutum uku. In ka sa mutum uku sai in ɗauka, amma a mutum biyu a ba zan ɗauka ba.
Kana tunanin idan ka ɗauki Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baka yi wa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje adalci ba kenan?
Ko kuma in na ɗauki Ganduje ban yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso adalci ba, domin abin da ya yi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Aminan juna ne, wani abu ne ya zo gindaya tsakaninsu. Ban fidda rai ba, abin da ya raba su gobe ya sake dawa ya haɗa su. Idan yanzu ka ce in ɗauki guda ɗaya, Allah ya ƙaddaro ran da za su haɗu ko mu'amala ko zumunci ko aiki haɗa su, a ranar ya kake tunanin zan zama?
Mutane suna ta'allaka matsalolin jihar Kano da waɗannan jagorori guda biyu. Kai ya kake kallon al'amarin?
Eh to gaskiya ni ban kallon wayannan mutum biyun su ne suke da matsala. Ina kallon kawai mabiya. Mabiya kawai nake kallo.
Wane ya yarda da mabiyansa, shi ma wane ya yarda da mabiyansa. Kowa kuma da abin da za a zo a gaya masa. Wani abu ma ba gaskiya za a zo a gaya ma ba, amma in mutum ya shiryo abu ya ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kai naka saurare.
Da yake wannan dandali an samar da shi ne don matasa.
Yes.
Me kake tunani za ka kawo na ci gaba a wannan mukami? Ka faɗi a baya, ka faɗi a ƙarƙashin jagorancin wato ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawa an baka wani mukami. Wani irin ci gaba kake tunani za ka kawo wa matasa, musamman na jam'iyyar taku a yanzu ta APC?
Idan har Allah ya sa aka samu dama, to sai mun ga schedule ɗin abin da za mu iya yi. Idan muka gani, in Allah ya yarda za a ja matasa a jiki, kuma za a yi duk abin da za a yi 100%. Muna fatan inda yake na kuskure Allah ya ba mu ikon mu kauce, abin da yake na daidai Allah ya ba mu iko mu hau kansa mu. Amma dai ni dai ina da ƙoƙarin ko zuciyar in Allah ya yarda matasa ko yaya ne a ɗan samu sauƙi, a zo a haɗu a yi mu'amala ta mutuntawa da girmamawa da kuma kyautatawa juna.
A ƙarshe, akwai wasu matasa da suka ɗauko tafiyar jam'iyyar matasa. A matsayinka na matashi, kana ganin cewa za su iya yin wani abu? Duk da cewa saura 'yan mintuna mu ɗan sukwani lokacin da aka ware wa shirin, zan so a ce ka amsa wannan tambaya a ƙasa da minti 1 domin masu kallon mu su amfana. Kana gani cewa matasa sun yi shirin karɓar mulki a gaban dattijan da ake gani kamar lokacinsu ya wuce a shekara ta 2027?
To, shi irin wannan ai baka tara sani da Allah ba, kuma mulkin nan Allah yake ba da shi. Wala Allah sai kaga Allah ya ba su iko sun samu dama. Wala Allah sai kaga Allah bai ba su iko ba, ba su samu dama ba. Wannan lamari ne duk na Ubangiji.
Masu kallon mu, iya abin da za ku iya samu kenan a cikin shirin Matasa Ina Mafita tare da wato Mustapha Naburaska, wanda aka fi sani da Naburaska. A sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ƙara jin mu tare da shi domin ƙara tattaunawa da shi akan wasu batutuwan da suka shafi harkokin siyasa da kuma yadda za a ciyar da rayuwar matasan Najeriya gaba. Malam Mustapha, a ƙarshe me za ka ce wa matasa?
To, ne wa matasa fatan alkhairi da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Matasa ina mafita?